Shin ko waɗanne ƙasashe ne Isra'ila za ta mamaye domin kafa Isra'ila babba? Wannan dai yana daga cikin furucin Netanyahu a baya-bayan nan, wanda ya bayyana babban burinsa na haifar da abubuwan da suke faruwa a halin yanzu. Netanyahu ya faɗa a cikin wani bayaninsa wanda aka ɗauka da na'urar ɗaukar hoto mai motsi, inda ya bayyana cewa abin da yake yi kama hanyar tabbatar da burinsa ne na kafa Isra'ila babba, kuma a cewarsa hakan aiki ne mai tsarki kuma na tarihi. Wato mamayar ƙasashe na wasu al'ummomi a mahangarsa aiki ne mai tsarki na addini. Yana daga cikin haka faɗaɗa mamaya a Syria a baya-bayan nan, kuma yin hakan a wasu ƙasashe kamar Labanan da Masar. Ya zo a mahangar malaman Yahudawan Sahyoniya da kuma taswirar su akan Gabas ta Tsakiya cewa iyakokin Isra'ila babba sun kama daga kogin Nilu na Masar zuwa kogin Furat na ƙasar Iraki, wato dukkan yankunan da suke cikin ƙasashen da suke tsakaninsu da suka hada da a Turkiya lardin Hatay, a Saudiya Tabuk, Jauf, Alkasim, Alhudud Sharqiyya, lardin Hail, rabin Madina da ɓangaren Asharqiyya, a Kuwait arewacin ƙasar, a Jordan dukkanin ƙasar, a Masar daga Sinai zuwa Alkahira, daga Iskandariya zuwa kudancin lardin Bahar Maliya. Taswirar ta ƙunshi mafi yawan muhimman wurare na ƙasar Masar. A Falasɗinu, yammacin kogin Jordan, Gaza da gabashin Kudus. A Syria, daga Suwaida zuwa Damascus, daga Aleppo zuwa Deir Zor. A Labanan kuwa dukkanin ƙasar. A Iraƙi daga Basra zuwa Nenawa, sannan kuma taswirar ta ƙunshi lardunan Karbala da Najaf. Bayan kalaman Netanyahu, da alama ci gaba da mamayar da Isra'ila ke yi a yankin Gabas ta Tsakiya, wannan lamari ba zai zama tatsuniya ba, batu ne wanda ya kamata ya tayar da dukkanin al'ummomin yankin da ma na duniya daga dogon baccin da suke yi. Mamaye wani yanki mai faɗin kilomita murabba'i miliyan 2 tare da mayar da makomar mutane miliyan 139 da suke cikin yankin tamkar makomar mutanen Falastinu da Gaza wani tsohon shiri ne wanda yake ci gaba kuma ake aiwatar da shi. Jeffrey Sachs wani fitaccen masani ne na tattalin arziki a Amurka kuma tsohon mai bada shawara ga sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce shekaru 25 na yaƙi da barna a yankin Gabas ta Tsakiya duk sana daga cikin hanyoyin aiwatar da wannan shiri, shirin da ya kallafa wa mutanen yankin Gabas ta Tsakiya asara ta dala tiriliyan 7. Yanzu tambayar ta fito a fili lokacin da Firaministan Isra'ila ya bayyana a fili cewa aikin saurin da yake a yanzu shine aiwatar da tsarin kafa Isra'ila babba. To idan haka ne, menene ya kamata al'ummomin wannan yankin su yi? Su naɗa hannayensu kawai su zauna su zama 'yan kallo, ko kuwa su fahimci cewa a wannan karan